Jama'ar Allah, barkanmu da warhaka. Ga masu sauraro ta yanar gizo da kuma waɗanda ke cikin coci a yau, muna maraba da zuwanku zuwa wannan lokaci mai albarka na sujada. Ni ce naku Lami Jakata daga NDTV News ta sashin Hausa. Ga cikakken labaranmu na yau. Ina farin cikin sanar da 'yan ikkilisiya cewa zumunci angoyi na wannan shekara ya fara ne ranar Lahadi da ta gabata. A yau za mu ci gaba da tattaunawa akan sabontawa ta wurin addu'a a keɓe da misalin ƙarfe 5 na yamma. Da fatan kowa zai halarta tare da gayyatar abokai. Haka zalika muna tunatar da ku cewa za a ci gaba da gudanar da sujadar tsakiyar mako a ranar Laraba da misalin ƙarfe 5 na yamma. Kada ku bari a baku labari. Ana sanar da 'yan ikkilisiya da cewa littattafai ci gaba da girma cikin ruhaniya na shekara 2026 sun iso. Littattafan sun haɗa da darussan Sunday School, saduwa da Allah, salon rayuwar almajiri. Don samu naku, ku tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel. Mun gode. Ga masu sha'awar shiga kungiyoyinmu, a nan ne jadawalin ranar haɗuwa. Ka haɗu da wata ƙungiya domin gina kanka da sabunta dangantakarka da Allah. Bayan sujada, za ka iya samun wakilan kungiyoyi domin cikakken bayani. Kada ku manta da kasancewa tare da mu ta dandalin sada zumunta @NDBCVI Hausa a YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Ku danna subscribe, like, share da comment domin ƙarfafa bisharar Kristi. 2026 shekarar mu ce ta tabbaci ga Allah, bayyana shaidar Allahntaka. Furucinmu, ni na Allah ne ɗan sarauta, fansashe kuma abin kaunarsa. Alherinsa yana ƙarfafa ni in rayu da jarumtaka, ina dogara da tabbaci ga Allah. Jama'ar Almasihu, da haka muke kawo ƙarshen labaranmu na yau. Mu ci gaba da sujada cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Na gode.